Kwalba uwar sharri, kwantar da hankalinka, aiki muka kawo maka mai kyau.
Akasin So.
Amina, ashe duk kin bani lokaci na da zai je ashe gurin wasu matan yake tafiya. Ka sake ni!
Me yasa zan sake ki bayan mun ɗau tsawon lokaci a tare da ke? Haba Amrat, idan na sake ki me duniya za ta yi a kaina bayan halacci da kika yi a gare ni?
Ai na gama fahimtar ka akan rayuwarka. Da na sayar masa da labarin nan saboda ya wallafa a duniya 'yan baya su ɗauki darasi.
Allah ya sauke. Ke ni fa ko bazaura ba zan iya aure ba.
Idan har labarin da ya zo ya faru ne da gaske, ban ɗauki mataki kuma a kanka ba.
Ba kisa za a yi ba, wannan abokina ne, mun zo mu yi magana da kai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban ta samu HIV ne da ita ba.
Akasin So.
A'a, ba wasa take ba, gaskiya ba ne.
Akasin So.
Ni da yake bi na bashi. Dama ina roƙon Allah ya kamun wannan rana domin na biya ka bashi. Na je na kamo yarinyar nan na ɓoye ta. Kawai wani ya kira ni a waya yake ce da ni shi yayanta yana buƙatar in ba da belinta.
Akasin So.
Sani duk gudun barewa ba ta wuce daji. Kin gama jaza, kin kai ni umra ta yamma da fada.
Gaskiya boka ba zan iya cin amanar mijina.
To tashi ki tafi, baki zuwa wuri. Ke duniya yana samuwa sauƙi ne?
Lalle ya tabbata Zaid shine ya ɗauke Zubaida ya ɓoye domin ya rufa wa kansa asiri.
Kana ta faɗin haka ne wallahi. Ni fa ban yadda zai je ya aikata haka.
To shikenan, ni zan je. Idan na gama tattaro miki hujjojin zan kai miki domin ki tabbatar.
Abubuwan naki suna bani mamaki Amra, domin kuwa a baya idan aka ce min Amra za ta yi haka ba zan yarda ba.
Ka fara mamakin yadda kai ka canja kamun ka fara mamakin canjawa. Zaid, babu ta yadda za a yi ni ka nike kai kuma ka je kana biyan buƙata da ni kuma ka ce za ka samu.
Zaid, lafiyanka kuwa ka zo har anguwanmu ka aika gidanku na fito sannan ka mare ni?
Yaya ba zan mare ki ba, kina yaki da farin ciki na. Akan me za ki ɗaga min waya ta ki kira matata ki gaya mata ke budurwa ta ce na miki alƙawarin aure?
Zan kashe, sannan zan kashe ki. Maci amana ko ya aure ni ya bar ki ga kike kina jin daɗi, ni kuma ya bar ni a layi yana cin amana na, zan kashe ki.
Shiri mai suna Akasin So zai fara zuwa muku a ranar 21 ga watan 10 shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 8 na dare. A sha kallo lafiya.